Idan Sheikh Jingir ya ce shi dai yana son Muslim Muslim, bar shi da ra'ayin shi mana. Wani ya fito ya ce maganan ba haka fa take ba, shi ma ya zo ya faɗa. Amma da ya saboda me za su ci za su kama shi? Su bar shi ya ta yin kamfen ɗin shi. Musulmi dai ba wanda zai sake yaudarar su da addinin su. Ya ce yanzu saboda an ɗauko mai addini, musulmi da musulmi. Wancan da aka yi na Muslim Muslim ticket ɗin, shi na biyu ɗin Kashim Shettima, me aka yi da shi? Ɗaki fa aka sa shi aka kulle kamar ba shi. Ta ina ya yi ma musulmi amfani? Sannan kuma me aka yi ma musulmi da Muslim Muslim ticket ɗin?
Dr. Hakim Baba Ahmad, idan muka duba a kalaman Sheikh Sani Yahaya Jingir na wato yana nuna goyon bayan ci gaba da tsarin takarar Muslim Muslim, inda ya janyo cece-kuce musamman ma a dandalin wato yanar gizo. Menene ra'ayinku kan wannan batu?
To mu sai muna ganin kaman mu ban ga ma abin cece kuce ba. Wannan Muslim Muslim ticket an yi shi tun kafin Tinubu fa ya yi takarar shi na fari. Aka yi ta hayaniya. Aka yi ta hayaniya, ya za a yi a ce a Najeriya irin na yanzu an yi Muslim kamar babu Kirista a Najeriya, an je an ɗauko musulmi da musulmi da sauransu da sauransu. Ko ma dai me aka ce aka je aka yi, kuma wannan tikiti na Muslim Muslim ticket ya samu goyon baya. Yawanci inda ya samu goyon baya kuma a arewa. Ana inda aka kuma ba da goyon bayan suka koma su ne kamar ake girki ba su. Aka koma su ne sun sai dai su cin abinci a waje. Musulmin da suka ba Tinubu da Shettima goyon baya su suka fi wahala a Najeriya a ƙarƙashin su. Ba talauci, tattalin arziki ya lalace, tsaro ya lalace, komi ya lalace nasu. Sannan an kawo wani mummunan gaba an ƙara ƙaƙabawa tsakanin musulmi da Kirista. Sannan waɗanda suka fi moriyan wannan abu ma Kiristan ne, da sun ƙi abin, suka ƙyamace ta, sai da aka fara tafiya tukuna suka ce, "Ah kai, ku zo ku gani fa, Muslim Muslim ticket ɗin nan fa ba wai musulmin ne ke jin daɗi ba, mu ne ma ake jawowa." Ko dai a ba mu haƙuri ne, ko kuwa saboda a shirya nan gaba idan an cire Muslim ɗin nan a ga an yi mana aiki mu dawo da wani, ko kuma a rage hamayya na Kirista, ko ma dai menene. Saboda haka yanzu dan Sheikh Jingir ya zo ya ce a sake Muslim Muslim ticket, me ya sabo a ciki? Musulmi dai ba wanda zai sake yaudarar su da addinin su. Ya ce yanzu saboda an ɗauko mai addini, musulmi da musulmi. Wancan da aka yi na Muslim Muslim ticket ɗin, shi na biyu ɗin Kashim Shettima, me aka yi da shi? Ɗaki fa aka sa shi aka kulle kamar ba shi. Ta ina ya yi ma musulmi amfani? Sannan kuma me aka yi ma musulmi da Muslim Muslim ticket? Ni sai ina ganin ma kamar ɓata lokaci ne. Me ma na faɗa akan wannan abu? Wai a ce wai Sheikh Jingir ya yi laifi. Ya faɗi ra'ayin shi. Wanda kuma yake da wani ra'ayi ya ce wa musulmi kar ku kula wannan magana. Haka aka yaudare mu, aka ce kar ku bi, ai za a yi Muslim Muslim ticket, musulmi ku sa ƙuri'a. Muka kuma zuba mishi ƙuri'a. Ƙuri'ar da ya ci kashi 60 cikin 100 daga wurin musulmi ya samu daga arewa.
To kana ganin cewa wannan Muslim Muslim ticket ɗin nan, idan muka duba kamar yadda ku a jam'iyyar ku ta PRP take, akwai ɗan takarar ku wanda ba shi musulmi ba ne. To kuma kuna ganin cewa za ku ɗauko Muslim da Kirista ne, ko kuma dai wani irin ƙa'ida ku za ku bi?
Musulmi ma muka ɗauko, da Muslim da Kirista. Da musulmi da Kirista muka ɗauko.
To kuna ganin hakan ɗan shi ne cancanta?
Ƙwarai da gaske. Ɗan takararmu ba mu muka zaɓo shi ba, cikin waɗanda suka zo suka ce muna so mu yi takarar shugaban ƙasa daga kudu ya fito. Kirista ne, ɗan Cross River. Muka ce mishi kuma ka gani ɗan takaranka sai ya fito daga arewa. Ya ce shi ma yana nema, da mu da shi kuma muka haɗu muka je muka yi muka samu.
To kana ganin zai samu ɗaukakar da ake buƙata a arewa? Ya samu ƙuri'u?
Insha Allah. Insha Allah. Da gwanincewan Donald Duke, da gwanincewan mataimakin shi, ba wai kawai ya dan addinin shi muka ɗauko ba, shi ma ƙwararre ne. Shi ma ƙwararre ne. Wannan Kirista, wannan musulmi. Kuma ina so in tuna maki, wannan fa dimokuraɗiyyar nan da ake masu cewa na musulmi na Kirista ba na kowa ba ne, Bature ne ya kawo wannan abin ya ƙaƙaba mana. Inda za a bar musulmi a ce su ku fito da tsarin mulki yanda Allah ya ce, da adalci da riƙon amana da tsari, ga yadda za a yi da yadda za a yi, ai ba za mu yi democracy ba. To me ya kawo addini a cikin wannan abu?
Ana cewa a'a, na musulmi ya fi na Kirista, sai ka je ka yi kaza, sai ka je ka yi kaza. Wannan dabara ce da ake kawai ana rarraba kan mutane. Shi dama democracy ina abin da ya gada kenan. Sai ka raba kan mutane za ka kuma mallake su.
To idan muka dawo kan dai batun na Sheikh Sani Yahaya Jingir, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta buƙaci a kama wannan malamin, tana mai bayyana wato kalamansa a matsayin masu rarraba kan jama'a da kuma tunzura su. Menene martanin ku kan wannan?
Wannan maganan banza ne. Saboda me za a kama shi? Ya faɗi ra'ayin shi, ya ce shi ya goyi bayan Muslim Muslim ticket lokacin da Tinubu ya fara fitowa. Yanzu ma yana goyon bayan shi. Wanda bai yarda da wannan ba shi ma ya faɗi nashi ra'ayin mana, me na kama shi? Ra'ayin shi ya faɗi. Ya ka dai kawai kamar yadda na ce miki, Sheikh Jingir ya ce ya yi wannan abu, sai ya zo ya gaya mana yanzu. Yana cewa Tinubu Muslim Muslim ticket har yanzu yana goyon bayan shi, sai mu ce Allah ya gafarta malam, to a gaya mana abu guda 10 da wannan abu ya yi ma musulmi amfani, idan dai an yi saboda musulmi ne. A gaya mana guda 10, kai bakwai, ke uku ma, wanda za a ce musulmi sun mori zaman Muslim Muslim ticket ɗin. Babu. Yanzu ko aikin haji yanzu a tsakanin wanda na masu kuɗi ma kenan, wanda Allah ma sai da ya ce sai kana da kuɗi za ka je. Ki koma ki tambaya daga lokacin da Tinubu ya zuwa yanzu, da nawa yake zuwa yanzu. Balle yanzu musulmi, ƙasashen musulmi a nan dai Najeriya, nan ne ake gudun hijira, nan ne ake yunwa, nan ne ake fatara, nan ne ake kashe-kashen mutane. To don Allah dan Annabi, idan Sheikh Jingir ya ce shi dai yana son Muslim Muslim, bar shi da ra'ayin shi mana. Wani ya fito ya ce maganan ba haka fa take ba, shi ma ya zo ya faɗa. Amma da ya saboda me za su ci za su kama shi? Su bar shi ya ta yin campaign ɗin shi.
To a ƙarshe, wani saƙo kuke da shi ga malaman addinan da ke son shiga harkokin siyasa ko kuma su bayyana wato ra'ayoyinsu kan batutuwan da ya shafi siyasa, yayin da ita kuma a gefe guda INEC ke shirin wato baiwa jam'iyyu damar wato fara yaƙin neman zaɓe a hukumance daga mako mai zuwa?
To bari in fara da malamai. Idan aka ce ma mutum malam fa babban abu ne, Ubangiji ya gaya mana. Ranar hisabi akwai mutanen da zai musu shari'a nasu daban yake. Ɗaya daga cikinsu malamai ne. Idan Ubangiji ya baka sani, ya baka kuma shugabanci yanda za ka iya magana mutane su ji ka. Nauyi ne ya ɗora maka mai nauyi, mai ƙarfi. Wallahi malami ba ƙaramin abu ba ne, musamman a nan arewa. Idan kana malami, amana ne Ubangiji ya baka ka yi ma jama'a magana da shugabanci da kiwo wanda zai musu alheri. In ka san ba za ka iya shiga siyasan nan ka yi duk waɗannan abubuwa ba, to guji ki siyasa. Idan kuma siyasan nan ta zama dole, wanda yanzu ta zama mana dole, ita kaɗai ne hanyar da za mu iya gyara rayuwarmu, banda roƙon Ubangiji da za mu ta yi kafin ita. To malami ko yana da muhimmanci, da yaudara, da kwaɗayi, da ƙarya, da nuna ma jama'a abin da bai kamata ba, ba na malami ba ne. Idan suna yi su bari, wanda kuma ba su shiga sun fara yi ba, don Allah kar su yi. Idan ba za su yi saboda mun ce ba mu, su yi saboda akwai ran da za su tsaya gaban Subhanahu wa ta'ala, kuma Allah sai ya tambaye su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.